Wai me yasa Kwankwaso kake irin wannan al'ada ne? An kyautata maka, maimakon da aka kyautata maka abin arziki aka yi maka, ba shari aka yi maka ba, ba mugunta aka yi maka ba, ba ƙiyayya aka yi maka ba.
Tinubu yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala a Osun, tana nuna kuma cewa wataƙila ƙin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna,
Kai kana cewa waɗansu sun maka butulci. To ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne, kuma ba zan zama ɗan Kwankwasiya ba.
A tattaunawar shirin Baje Haja da mataimakin shugaban jam'iyyar ta NDC a arewa maso yamma, wato Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zuru, ya ce aikan akwai kamshin gaskiya bisa ga ra'ayin wanda ya samu fahimta ta gaskiya.
har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin shaƙiƙansa, wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar, Osun ya ƙi zuwa ya musu gaisuwa, yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya masa baya.
A to dan uwa, a maganan da shi Sanata Rufai Sani Hanga ya faɗa, ra'ayinsa ya faɗa. Kuma kowane ɗan adam yana da irin ra'ayinsa, yana da iko ya faɗi ra'ayinsa. Matsawar ra'ayin da zai faɗa dai ba ƙarya ba ne, kuma ra'ayin da zai faɗa ba son zuciya ba ne. Abin da ya gani ne a matsayinsa na ɗan Kano, kuma a matsayinsa na shugaba, kuma sanata na Central. So tun da ka ji ya faɗa haka, yana da dalilin cewar wannan abu ga yadda yake tsamman zai kasance, kuma zai iya kasancewa haka ɗin. Ni ma nawa ra'ayin yana nan zuwa.
To amma kuma ba gazawa bace a danganta jam'iyyar taku da rashin nasara, kuna shugabanni ya kasance kun kasa bata kariya?
Ha, ai ba dan uwa, ba gazawa ba ne, ra'ayi ne kamar yadda na faɗa. Idan mutum ya faɗi ra'ayinsa, ai ba za a ce ya gaza ba. Kamar yadda nake magana, ya zama dai abin da za ka faɗa ɗin ya zama gaskiya ne. To in ko abu ya zama gaskiya ne, ko mutum yana so ko baya so ka faɗa, ya rage nasu ya ɗauka ko ya bari.
To kenan kai menene ra'ayinka game da wannan abu da ya faɗa ta fuskar nagartar Kwankwaso da Peter Obi? Kana ganin za su iya kawo arewacin Najeriya?
Ba lallai ba ne, amma dai in sun gyara kuma sun rage girman kai, sun yi ƙoƙari, watakila Allah ya bada nasara. Amma kuma ai ba lallai ba ne, tunda abun ba na ɗan adam ba ne, na Allah ne. Ba lallai ne ka ce eh a'a dole sai sun yi nasara ba.
Na'am, to a baya-baya sai ga shi madugun Kwankwasiya Rabi'u Kwankwaso an tattauna da shi, kuma da aka tambaye shi game da batun tsayar da ɗansa ɗan takarar mataimakin gwamna a Kano, ya ɗan yi kamar kwana-kwana za a ce, ya kasa bayar da takamaimar gaskiyar magana kamar yadda ku kuka riƙa faɗa a baya cewar kai ne kai uwa da makarbiya wajen tabbatar da wannan abu.
A'a, dan uwa Rano, ni wannan abun ne yana bani mamaki game da Kwankwaso. Wai me yasa Kwankwaso kake irin wannan al'ada ne? An kyautata maka, maimakon da aka kyautata maka abin arziki aka yi maka, ba sharri aka yi maka ba, ba mugunta aka yi maka ba, ba ƙiyayya aka yi maka ba. Kai kana cewa waɗansu sun maka butulci. To ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne, kuma ba zan zama ɗan Kwankwasiya ba. Amma ina girmama ka saboda me? Na san abin da kai wa 'ya'yan mutane. Baka nema ba, baka sa ba, Allah ne ya bani iko in yi haka. Menene a ciki na girman kai a ciki? An yi maka alheri, kana cewa har yau ka kasa ganewa, baka ma san dalilin da aka yi maka haka ba. To idan kai ana maka butulci, to kai ma an kai haka, ai kai ma ka mana butulci. Don me? Dan mun maka abin da ya kamata ka gode ba, ka gode ba. To in ba za ka gode ba, ka yi shiru mana. Menene za ka ci kana wani bincike? Binciken me za ka yi? Mu ba yaranka ba ne, mu ba 'ya'yanka ba ne. Dan Allah dan Annabi Kwankwaso, ka rage wa kanka girman kai, ka karɓi kaddara daga abin da Allah ya kawo. Wannan kuma ba sharri ba ne, alheri maka yi maka. In ma ba za ka gode ba, to kai shiru mana. Menene za ka ci kana wani bincike bincike? Ka saukar da kanka, Allah ya ɗaga ka. Ba haka kake ba, amma abubuwan da kake yi na nuna izza da isa da cewa ba wanda isa sai kai, shi yasa Allah ya barka da Kano. Amma ya kamata ce Kwankwaso Najeriya ce gaba ɗaya gaban ka, ba Kano ba.